Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan kuma da ake gani, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, da ka gan shi haka ake rubuta. Idan kana riƙe abu baya albarka, ko kuma an maka kamar abin da ya shafi kamar kana ganin an maka kamar karfa, to misali an raba ka da kowa, ko kuma dai abubuwan ka dai ba sa tafiya, sai kulle harka ta kuɗi ko ta menene, ana gudun ka, ko wani abu da yau da ya dinga cewa ka hannun ka rariya, ko ma menene irin abu ne kana so ka gani, to ka rubuta wannan. In ka rubuta shi a allo, gashi nan na sa Yunusa sunana bayan Bismillahir rahmanir rahim daga ƙasa kenan. To in ka tashi ba na za ka sa ba, in Nuhu ne to haka za ka yanka sunanka, idan kuma Rabi'i ne, in Sani ne, haka za ka saka sunanka. Ni dai ga na ɗan Yunusa. In aka wanke rubutun da a cikin allo za ka yi, ɗan mutsi za ka yi rubutun, ɗan in ka yi rubutun ɗan miriri za ka wanke da ruwa, sai ka samu lalle, sai ka kwaɓa ruwan rubutun da shi. In ka kwaɓa ɗan lallen ɗan mutsi, sai ka ɗiga ya tsakiyar tafin hannunka, ka kwanta bacci. Wallahi billahi sai ka bani labarin abin da ka gani. Wallahi wallahi wannan mujarrabin ne. Kuma a wannan satin wallahi ƙofofin ka sun buɗe, har ka za ta buɗe. Abin da kake so wallahi wallahi da izinin Annabi da Alƙur'ani za ka gani ido buɗe, billahi lazi. Wannan mujarrabin ne insha Allah, a jaraba. In gari ya waye sai a kankare wannan lallen, sai a yi haƙa a rufe shi a cikin gidan. Mujarrabin ne wannan insha Allah.